Ɗabi'u marasa kyau, cewa akwai uquba da za ta same su a gobe kiyama. Ina godiya ga Allah ta'ala, ina yabo gare shi, ina neman taimakonsa, ina neman gafararsa. Lalle wanda Allah ta'ala shirye da shi shine shiryayye, wanda Allah ya tabar da shi babu wanda yake da iko ya datar da shi zuwa hanya madaidaiciya. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda ke ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne zababbe daga Allah, wanda Allah ya aiko shi da shari'a da Alkur'ani da Sunna. Sai da manci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina wa kaina da ku baki ɗaya wasiya da nasiha da yin takawa, shine tsoron Allah, shine kiyayar dokokin Allah, shine bin abin da Allah ya umarni da nisantar abin da Allah ya hani a dukkan rayuwa. Sannan mai riko da shari'ar da Annabi ya zo mana da ita, shari'a ta Alkur'ani da Sunna. Sannan mu tuna abin da Allah yake gaya mana a cikin Alkur'ani, inda yake cewa: la taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta rude ku, wala yaghurrannakum billahi algharur, kada mai rudi ya rude ku gabarin hanyar Allah. Mutuna ni'imar da Allah ya yi mana ta rayuwa. Allah ya ara mana lokaci, mu ƙoƙari mu amfana da wannan lokacin, mu aikata abin da zai zama guziri in mun gamu da Allah gare mu. Mu gyara abin da ya gabata na kurakurai, domin lokaci tafiya yake yi. ‘Yan uwa musulmi, yana daga ɗabi'ar mutane da kuma halayensu mai kyau ko aka san haka, wanda duk wanda ka gan shi da ɗabi'a mai kyau, to alama ce ta abin da ke cikin zuciyarsa. In kuma ka ga aka san haka, shi ma dai alama ce ta abin da ke zuciyarsa. In alheri ne, to alheri zai bayyana a cikin ayyukansa da maganganunsa. Idan aka san haka ne a zuciyar, to za a gani a cikin ayyukansa da maganganunsa. Laraba suna faɗa cikin hikima, suke cewa: kullu wi'a'in billadhi fihi, ko kullu ina'in billadhi fihi yandahu. Kowace ƙwarya abin da ke cikinta take bayarwa. Da yawa daga cikin mutane, ‘yan uwa, suna harbuwa da wata cuta mai haɗari wadda aka gargaɗe mu, cuta ta ɗabi'a mara kyau, wato al-ghurur, shine ruɗuwa da wani abin da mutum Allah ya yi masa da shi na ni'ima, ya ruɗu da wannan ni'imar da Allah ya bashi. Dan adam Allah zai masa ni'ima, to wannan ni'imar watakila sai ta ruɗe shi, ya riƙa jin shi daban yake da kowa, ya riƙa jin shi ya fi kowa. Al-ghurur kenan, wanda yana kama da al'ujub, shine ji da kai, shine ji kai daban kake, kai na musamman ne. Dan me? Saboda Allah ya maka wata ni'ima, ko dai ni'ima ta addini, Allah ya maka baiwa, kana da yawan sallah, kana da azumi, kana da sadaka, kana da kaza na addini. Ko kuma Allah ya maka baiwa da ni'ima ta dukiya, Allah ya baka arzikin duniya, ko Allah ya baka ilimi, ko Allah ya baka matsayi na mulki na duniya. Duk wannan yana daga abin da yake ruɗan mutane. Ma'ana mutum ya ji shi na daban ne, ya ji cewa shi ai ba kamar ragowar mutane yake ba. Tabbas wanda ya san matsayin kansa a matsayinsa na bawa, cewa ya zo duniya ne kamar yadda kowa ya zo, duk abin da ka samu a duniya daga Allah ne, kuma ya baka ba dan ya fi son ka ba, a'a, jarabawa ce. Saboda haka duk wanda ya san wannan matsayi na cewa shi bawa ne, ya zo duniya haka, bayi da matsayi, bayi da komai, haka kuma zai koma, to yana yi wa kansa kiyamar laili, yana ajiye kansa daidai inda ya dace a matsayinsa na bawa, ko da yana da wata ni'imar da raguwa ba su da ita. Kuma yana kyautata yi wa zuciyarsa jagora, baya ƙyale ta ta rudu da wata ni'imar da yake da ita har kuma ta bar hanya. Domin tabbas duk wanda ya harbu da wannan cuta ta gururi ko ujubi, shine ji cewa shi daban yake da ragowar mutane saboda wata ni'ima, to ya fada cikin halaka. Al-ghurur, malamai suna cewa shine sukunun nafs ila ma yuwafiqul hawa, zuciyarka ta karkata zuwa ga wani abin da take ji ta tana da shi na musamman, ta riƙa jin daban take ita, ta karkata cewa ai ita ba kamar ragowar mutane take ba wannan zuciya. Kuma wannan yana faruwa ne daga ɗabi'a ta ɗan adam na cewa in Allah ya yi masa wata ni'ima sai ya riƙa jin wannan ni'imar tana jan shi zuwa ga wata ɗabi'a ta cewa shi na daban ne, sannan kuma da ruɗin shedan, domin shedan shi yake ziga ɗan adam ya tunzura shi akan cewa kai ai ba irin waɗancan ba ne, kai daban ne, baka ganin kaza, baka ganin kaza. To duk wanda ya ji a ransa cewa shi ya fi kowa saboda wani alheri da Allah ya yi masa, saboda wata ni'ima, ko dai a duniya, ko kuma ya riƙa jin shi a lahira zai tashi ya fi kowa saboda dalili kaza, to wannan ruɗe ne daga shedan da yake zuga shi kuma ya jefa shi a cikin wannan tarko na gururi. Lalle gururi ya halakar da dewa daga cikin bayi, ya jefa cikin halaka. Kamar yadda na ambata, nau'i nau'i na gururi wanda yake jefa mutane cikin halaka baya wuce mutum ya riƙa jin cewa saboda Allah ya masa baiwa da addini shi ya samu istiqama, yana zuwa masallaci jami'i, shekara kaza bai taba rasa juma'a ba, azumi yana bai taba rasa qiyamul layl ba. Irin waɗannan abubuwa da Allah yake wasu bayi da baiwa da shi, Allah ya sa maka tsayawa akan addini. To in abin yana tafiya yana tafiya, sai shi dan yi amfani da wannan dama, sai ka riƙa jin kai fa an ka kalli wani sai ka ce a ai mu, ka riƙa fara ji kai na daban ne, su wani da wani ai su kan suna baya, ko ba su isa ba. Ko Allah ya maka arziki da ilimi, wataƙila ilimin addini ko ilimi na duniya ma, sai ka riƙa kallon mutane cewa kamar ba su da wayo, kan ba sa ganewa, in an yi magana suka ce ba haka ba ne. Kawai dan kai kana da Allah ya maka baiwa ta ilimi, kai ka iya komai, kai kadai ka sani, duk abin da za a faɗa ba daidai ba ne, naka shine daidai, saboda kana da ilimi. Kana kallon mutane kallo na isa cewa ba su isa ba, kai ka isa. Ko Allah ya baka arziki, sai ka riƙa jin kai kayi fice, kai daban ne, tafiyarka ta canza, yanayinka na magana ya canja, sai ka riƙa magana ɗaya bayan ɗaya sannu sannu. Da ba haka kake ba, amma da ka samu arziki sai ka canja saboda gururi, shedan ya riga ya maka illa. Komai sai ka riƙa jin kai daban ne. Ko kuma Allah ya baka lafiya, kana matashi mai lafiya, a ce wani ina kwance, ce a ni ai shekara 10 kaza ko ciwon kai, kaga wannan gururi ne, kana jin kai na daban ne. Ko Allah ya baka wani matsayi na duniya na mulki, da kana cikin mutane ordinary yadda kowa yake, amma kana zamowa mai mulki sai ka fara jin ka daban, wanda ya miƙo maka hannu ma ka je ai wannan rini ne ma, ni yanzu miƙa hannu, da kuma tare ake, kuma in ya zo bai duka maka ya nuna ladabi sai ka ga ce da fa ɗaya ake fa, amma yanzu tunda ka samu mataki yayi gaba, ka samu abin da sai ka fara jin ranka kana ruɗuwa cewa kai daban kake, magana ka ta canja, ɗabi'unka su canja, saboda ai yanzu ka samu mulki. Wani kuma saboda ɗan gari ne, yana da dangi, yana da a nan aka haife shi garin, sai ya riƙa jin shi ai ba wanda ya isa da shi a garin, kakanni na biyar bakwai duk a garin nan aka haife su, ka je ka tambaya gidanmu, shikenan shi ɗan gari ne, shikenan sai ya fara jin shi daban yake, kai ku baki daga ƙauye ka taho, daga wani wajen ka taho, wannan ma gururi ne. Wani kuma a'a, Allah ya bashi cin halitta ko girman halitta ko ƙarfi, sai ya riƙa jin cewa shi ai ya fi kowa, musamman ga mata, mazan ma wani ya riƙa jin ai shi na daban ne. Duk wannan yana cikin gururi. Wani kuma zai ruɗe da cewa ai shi ya san manya, saboda haka shi zai abin da yake so, ai in komai ya faru ai ni a zo wajena, na san wani, na san minista, na san gwamna, na san kaza, ni ai naje ba iso, kowa za a ce tsaya in shiga. Kaga wannan gururi ne, yana jin shi ai daban yake, saboda haka sai kaga wannan ya jefa ya cikin abubuwa, ya riƙa yin wani tasarrufi na daban. Kai gururi da yawa yana sa mutane, wani ma bai sani ba, bai ankara ba, ya ɗabi'anta da abin bai ma sani ba, kawai saboda wata ni'ima da Allah ya yi masa. Lalle mu gargaɗi kawunan mu akan wannan gururi, domin illa ce kuma halaka ce, domin ji da kai ne, ujubi, jiji cewa kai na musamman ne, kai daban ne. Irin abin da Iblis ya ga cewa shi an halicce shi daga wuta, annabi Adam an halicce shi daga tabo, saboda haka shi ya ba annabi Adam a irin wa abin nan ɗin nan ma'auninsa kenan a tunaninsa. Kaga wannan gururi ne.
Shikenan an yadda wuta a tunaninsa kenan, amma auninsa ta fi tabo. Sai me kuma? To Allah ya ce ya fifita ban akan wuta, sai me? Ta nake Allah ne yake fifitawa. A'a, Iblis wannan rudin sa yake ayyuki, ana khairun minhu. Kaji isa kenan. Ai ni nafi Adam. Dan me? Me yasa kace khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin? Shine ma'aunin sa. Ai ni halitta ta ta musamman ce, maddar da aka halicce ni ba irin waccan bace. To sai me? Shi wanda ya halitta ya ce wancan ya fifita, kai masa ka duka masa. Ce a'a, ba zan yi ba. Kaga wannan illa gururi ga ta jefa Iblis cikin halaka har abada, halakakke ne. Kuma Allah ya la'ance shi saboda me? Wannan ɗabi'ar. Yace fakhruj minha fa innaka rajim. Fita daga aljanna, da fa yana cikin ni'ima, amma ka duba yanda wannan ɗabi'a ta abin. Fita, na la'ance ka, Allah ya ce fita daga ni'ima ta. Muke yayi kawunan mu lalle kada rudi dan wata ni'imar da Allah ya mana mu riƙa jin gururi da isa. Wannan yana jefa mutane cikin halaka, kuma tarko ne na shedan da yake ribatar mutane da shi domin ya jefa ka cikin halaka. Yana da hanyoyi da yawa na halakarwa, daga ciki shine wato rudi da zai yi wa mutum ka ji cewa kai na daban ne. Kuma Allah ya gargade mu game da shedan, ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi, wanda ya riki shedan a matsayin majibinci ya bar Allah, faqad khasira khusrana mubina. Hakika ya tabi, yayi hasara, hasara mabayyaniya, ba ta buƙatar bayani. Wanda ya bi hanyar shedan, ya yadda da shedan shine abokin tafiyarsa, to yayi hasara, hasara mabayyaniya. Sai Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim. Kaje daga cikin hanyar da shedan yake jefa mutane cikin halaka, wanda ibi hanyarsa, ya'iduhum, ya nemi musu alƙawari, wa yumannihim, yana ba su gurace gurace, ai in an yi kaza ai kaza ne, ai ba wani abu, ai kaza ne. Sai Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, ba wani abu yake musu alƙawari ba illa rudi ne da ƙarya. Kawai zai ce kai ne, ba kai ba ne. To me sai me dan Allah ya baka wata ni'ima ka riƙa jin kai daban ne, ka yi amfani da wannan ni'ima kana rena raguwar mutane, kana taka su, kana keta alfarmarsu, kana cin mutuncinsu, kana zaluntar su, wai dan kai kana da wani matsayi, saboda gururi, saboda jin cewa kai Allah ya baka wata ni'ima. Sai Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Wannan rudin shedan ne, ba wani abu ba ne. Rudin shedan ne, ba wani abu ba ne. Ɗan uwana, mafi sharri a cikin waɗannan duk gururin da ake ambata da rudi, ba wanda yafi sharri irin wanda zai rudu da addininsa, ya ɗauka cewa ai shi yafi kowa a addini. Wannan kuma shine abin da ya halakar da Yahudu da Nasara. Allah ya ba mu labarin su a cikin Alkur'ani, da yadda suka rudu da cewa ai suna Allah ne, suna musamman ne. Allah cikin hikimarsa sai ya yi musu raddi, ya mai musu da martani a cikin Alkur'ani a gurabe da yawa, saboda gargaɗar ragowar al'ummomi da za su biyo bayan su, kada su bi hanyar da Yahudawa suka bi na jin cewa su daban ne, kuma suka rudu da abin da suke ji cewa su sun fifita akan ragowar al'ummomi. Alkur'ani ya ba mu labari na gururin Yahudawa da rudin da suka tafi akai da Nasara, Yahudawa da Nasara, ruduwar da suka yi da cewa su ai Allah ya yi musu ni'imomi, kuma dama Allah ma ya faɗa cikin Alkur'ani. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati yallati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin. Kaga Allah ya ce ku tuna ni'imata, na fa fifita ku akan talikai. Kaga tabbas Allah ya musu ni'ima. To wannan da Allah ya fifita su din suke jin to fa ai su shikenan. Sai suka yi amfani da wannan damar kuma sai suka saba wa Allah, suka ki bin abin da Allah yake so. Amma Allah bai ƙyale su ba. Allah bai ƙyale su ba. Dan ya fifita su, dan ya musu ni'ima, kuma bai ce shikenan kuma sai abin da suke so ba. Ka'ida sai amfani da wannan ni'imar su ba abin da Allah yake so. In ba su ba kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Saboda haka Allah ya musu raddi dan wani ya saurara iji kuma i gyara, kar ya yi irin abin da suka aikata, kar ya bi hanyar da suka bi. Misalai guda uku za mu ka a cikin Alkur'ani na abin nan rudin Bani Isra'ila da kansu da suke jin suna daban ne. Gurabe da yawa Allah ya yi bayanin su Yahudawa da Nasara, kuma har yanzu ma da muke rayuwa a yau ɗin nan ai suna ganin su daban ne. Su kamar yadda yau yake faruwa a Gaza, in an kashe Bayahude ɗaya daidai yake da Bafalastini 1000, haka suke cewa Bafalastini 1000 a madadin Bayahude ɗaya, haka suke ji, saboda su har yanzu suna kan wani bakarta cewa su ai na daban ne. Kuma muna gani suna kashe al'ummomi, musamman al'ummar musulmi. Saboda an kashe Bayahude ɗaya sai su kashe 1000, su ce ai Ba Yahuda ɗaya bai da kima, ba na bai da adadin da za a kwatanta da shi. Wannan duk rudi ne irin Allah ya riga ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, kuma ya musu raddi, ya mai musu da martani cewa wannan abin da suke kai barna ce, hanya ce ɓatacciya. Ga misalan guda uku. Na farko, suka ce aljanna su kaɗai za su shiga, duk ragowar mutane an tafi lahira sai a ce kunu turaba, su kuma a ce Yahuda da Nasara ku shiga aljanna. Wannan da'awar su kenan, abin da suke faɗa. Suka ce aljanna ta su ce su kaɗai. Kaga wannan ai rudi ne da gururi da kuma jin cewa su na daban ne. Sai Allah ya ce a'a, aljanna ta duk wanda ya sallama wa Allah ne, ya ba Allah cikin abin da Allah ya faɗa na ka'idoji na bin Allah, kuma ya kyautata ibada. In yi haka kowane ne shi zai shiga aljanna. Aljanna ba ta Yahuda da Nasara kaɗai ba ce. Allah ya ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Yahuda suka ce ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara, sai ba Yahudi sai ba Nasari. Wannan da'awar su ce. Sai Allah ta'ala ya ce tilka amaniyuhum, wannan maganar da suka faɗa kawai gorace goracen su ne, faɗa suka yi da bakin su, abin da yake ba da ba haka yake ba hakika. Kul aka ce a gaya musu, Allah ya ce ashe da Yahuda da Nasara, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kun ce aljanna ta ku ce ku kadai, kawo dalili, ku kawo dalili in gaskiya kuke faɗa. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba su da hujja dan babu dalili a littafin Allah. Duk wani littafi da Allah ya sauka tun daga littafin farko har ƙarshe da za a ce al'umma kaza su ne kadai za su ga aljanna. A'a, Allah ya ce bala, ku saurara ku je da al'amarin yake. Man aslama wajhahu lillah, wanda ya sallama kansa, ya musulunta ga Allah, ya miƙa wuya ga Allah, wa huwa muhsin, kuma ya bauta wa Allah da ihsani. Abu biyu aka ambata, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, ya ce falahu ajru inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda ya bi Allah bisa abin da Allah ya aiko annabinsa da shi, ya bauta wa Allah, to Allah ta'ala ya ce Allah zai bashi lada, kuma a ranar alkiyama ba zai ji tsoro ba, ba zai samu bakin ciki ba. Kaga a nan abin da suke dawa Allah ya mayar musu da martani cewa ba haka ba ne. A'a, aljanna ta duk mai da'a ne, kai imani da Allah, ka bi Allah, kai ihsani, Allah zai baka aljanna. Kaga rudin da suka yi da'awar cewa aljanna ta ce su kadai, Allah ya mayar da musu da martani. Na biyu, sun yi da'awa cewa su ai zababban Allah ne. Domin Allah ya ba mu labari sun ce wakalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, ai mu ne ƴaƴan Allah. Malamai suka ce abin da ake yi da abna'ullah a littattafan nasara da yahudu, za ga ana faɗan wannan kalma ta abna ko ibnullah, ba yana nufin ɗa wanda yake jinya daga cewa Allah ne ya fi, a'a, suna nufin su zababban Allah ne, su na Allah ne, kuma su Allah ya fi so, wa ahibba'uhu. Saboda haka kowa ma yana bayan su. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ji Yahuda da Nasara. Sai Allah ya mai musu da martani ya ce ba haka ba ne, ƙarya kuke. Me dalili? Allah ya ce kul, a ce da su falima yu'adhibukum bi dhunubikum, ai gashi Allah yana kama ku da hukuma, yana sauka muku da azaba in kun yi laifi. Inda kuna ganin ku ƴan lele ne, ƴan gaban goshi, ai da an ƙyale ku. A'a, babu ko da wani matsayi a wajen Allah. Matsayi wanda ya bi Allah shine kawai ke da matsayi a wajen Allah. Bal antum basharun mimman khalaq. Sannan ya ce kai ku fa bayi ne cikin bayin da na halitta, inji Allah. Ba ku da wani fifiko, ba ku da wata ko wani matsayi na daban da gargowar bayi, ƙarya kuke. Allah ya mai musu da martani. Me yasa suke cewa su na Allah ne, su na kaza ne? Magana dai da aka faɗa ba cewa duk abin da suka yi su ai ba su da damuwa. Ma'ana su yi abin da suke so na laifi, Allah zai ƙyale su. Saboda me? Su ai abna'ullahi ne wa ahibba'u, su Allah ya fi so. Saboda haka duk abin da za su yi su ba su da matsala. Allah ya ce a'a, ƙarya kuke. Ai gashi Allah yana kama ku da hukuma. Kun yi laifi, Allah ya ce ku kashe kawunanku. Kun yi laifi, Allah ya ce ya daga abin nan tsauni zai kifa muku akai. Gashi Qur'ani yana ta ba da labarin yadda Allah ya kama ku in kun yi laifi, Allah ya sauka muku da hukuma. Saboda haka ku ba kowa ba ne face bayi cikin bayin Allah. Bal antum basharun mimman khalaq. Saboda haka sai ya ce Allah yana yafewa wanda ya so in yayi kuskure, kuma ya yi masa gafara, ya shigar da shi aljanna, ya kama wanda ya so da azaba, ya yi masa hukuma.
Domin me ya ce? Walillahi mulku samawati wal ard wama bainahuma ilayhi al-masir. Duk abin da gani a sama da ƙasa mulkin Allah ne, kuma duk wajen Allah za a koma a ƙarshe, zai tsaye da baye musu hisabi. Saboda haka nan ma kaga Allah ya kore da'awarsu. Sai na uku cikin misalin da za mu kawo na da'awar Yahudu da Nasara shine da'awar da suke cewa to an yadda an je lahiran ma in ma za a shiga wuta ai kaɗan ce, ba za a daɗe ba. Tunda an ce musu abin nan qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, ce to an yadda an je ma lahirar dai ai azaba ai kaɗan za a mana tunda mu ai na musamman ne. Sai Allah ya ce ba haka ba ne. Duk wanda ya je gaban Allah to yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah, in ya ga dama zai yi masa abu, in ya ga dama ya masa uquba, ba wani bambanci tsakanin bayi. Hukuncin Allah adalin hukunci ne. Allah ya ba mu labari ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, baka ga mutanen da aka ba su rabo na littafi ba na shari'a, an ba su shari'a, yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, aka ce ku zo ga littafin Allah, ku zo ga shari'a, ku bi ku yi hukunci da wannan shari'a din. Thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Amma sai wani shashi suka ce a'a ba za mu yi shari'ar da Allah ya saukar ba, suka kauda kai suka juya baya. Me yasa suka yi haka? Bayan an ce ga shari'a, ga littafi, ga hanya mai kakkiya, suka kauce suka bar hanyar. Sai Allah ya ce zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Ga da'awarsu, dalilin da yasa suke kaucewa ga barin bin hanyar Allah, ga dalilin da yasa suke aikata abin da suka ga dama na sabawa Allah. Suka ce an tafi lahiran ma bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, in ma an shiga wuta ai kadan ne, kwanaki ne yan kalila. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Allah ya ce sun rudu fi dinihim, a cikin addinin su da suke da'awa su masu addini ne, su zababbu ne, ma kanu yaftaruna, abin da suke kagawa suke jingina Allah na ƙarya cewa ai su saboda kaza Allah ba zai musu kaza ba. Allah ya ce ƙarya ne, kage suka yi. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna, iftira'i ne, kage ne. Allah ya ce wannan magana ƙarya ce. Wa ya ce akwai wanda in ya tafi lahira har shi zai daba kansa kwanakin da zai a wuta dan shi na musamman ne? A'a, wa gharrahum fi dinihim, gururi ne, rudi ne, suna jin su ai tunda Allah ya aiko musu annabawa masu yawa, tunda Allah ya fifita su, tunda Allah ya musu kaza, to ma an je lahiran ma ai su na musamman ne. Allah ya ce ba haka ba ne. A je lahira a gani. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fi, a bari a je a gani ranar da za a tara bayi, ranar da babu kokonto sai an je ta. Yace wufiyat kullu nafsin ma kasabat, a wannan rana kowa za a cika masa abin da ya aikata ne. Wa hum la yuzlamun, ba za a zalunci kowa ba, duk abin da kai za ka gani. Kowace irin kabila ce kai, kowane jinsi ne, ko ba Yahudi ko ba nasari, babu wanda aka yi wa alƙawarin cewa wai hukubarsa iya kwanaki kaɗan ne ko ba za a yi masa kaza, babu wannan. Duk wanda ya je da aiki zai ga sakayyar aiki na abin da ya aikata, kowaye shi. Wannan ayar ba tana magana ga Yahuda da Nasara kaɗai ba ne. A'a, fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fi, za a tara mutane a ranar alkiyama da babu kokonto a wannan ranar, tabbas mai zuwa ce ranar, tabbas mai faruwa ce. Sai ya ce kuma a ranar wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowa sai ya ga abin da ya aikata, kowaye, kullu nafsin aka ce, ba yanzu maganar Yahuda ake ba, ko ma wane ne zai ga abin da ya aikata a ranar alkiyama, kuma za a yi masa sakamako ne da abin da ya aikata. Wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa ba a wannan rana. Qur'ani na bayyana cewa yana bayanin irin wannan rudi saboda ji cewa mutum shi na musamman ne, na daban ne saboda addininsa. Yana jin yana da fifiko akan raguwar mutane saboda shi yana bin Allah, shi yana kaza, shi yana kaza. Sai wannan ya rude shi, sai ya riƙa wasu abubuwa wanda yake kuma Allah ba haka yake so a yi ba, bal ma ya saba wa dokokin Allah din. Amma duk da haka yayi da'awa irin wannan da'awar cewa ai bai da matsala, ai bai da matsala. Wannan rudi ne na shedan, rudi ne na shedan. Saboda haka Allah ta'ala ya tona asirin masu da'awa, masu cika baki cewa su ne su ne. Allah ya ce ba ku ba ne. Ai kaga mun karanta aya da Allah ya nuna karara ya bayyana ya fifita Yahudawa alal alamin ma ya ce a bisa talikai na zamanin su. Ba a yi wata al'umma ba bayan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama irin Yahudawa, ba a yi wata al'umma irin wannan ba, kuma karara ga Qur'ani ya faɗa ya fifita su. Amma wannan fifikon da aka musu baya nufin cewa su zababbu ne, su na shafafu da mai su, a'a, Ka'ida bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin shine ka'idar kowaye kai. Ka bi Allah, ka yi ihsani, ka kyautata ibadar Allah. In ba haka ba, cika baki da mu ne mu ne, Allah ba ruwan shi da wannan. Ba ma'auni ba ne a wajen Allah. Sai me in kai ne? Me zaka ƙari mutane da shi? Abin nan, abin da ka aikata a gaban Allah, Allah ne zai ma hukunci. Saboda haka gururi da rudi da addini irin wannan na Yahudawa zaka ga yau ya yaɗu a cikin al'ummar musulmi, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda rarrabewar da aka yi, kowace ƙungiya ta rabu, tana ganin cewa ita ke kan daidai, duk da cewa Allah ya riga ya ba da ma'auni, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Allah ya riga ya haska, ya bayyana tabarkinsa, shine alqur'anin da ya ba mu, shine manzon da ya aiko mana, ya koya mana aiki da alqur'ani. Wannan shine tafarkin Allah, kamar yadda makaranta hadisi. Amma dan ka jingina da wata ƙungiya ko wata dariƙa ko wani abu, kana da awar kai ne, kai ne ami, baka da wani matsayi a wajen Allah. Mai matsayi a wajen Allah, inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya bi Allah, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Wannan shine ainihin wanda yake da matsayi a wajen Allah, wanda ya sallama kanshi ga Allah, ya bi Allah kuma yi ihsani, ya kyautata bauta Allah. Amma ƙungiyarka ba ta baka matsayi, kowace iri ce, kowace iri ce, ƙungiyarka ba ta baka matsayi. A aikinka yake baka matsayi. Allah ba ruwan shi da ƙungiyarka. Manzo Allah yayi gaskiya sallallahu alaihi wa sallama da ya faɗa cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Lalle tabbas wallahi ko wannan al'umma ta anje Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kun bi tafarkin waɗanda suka gabace ku. Yace shibran bi shibrin wa dhira'in bi dhira' wa dhira'an bi dhira', za ku bi su dani dani, taku taku, taki taki, abin da suka yi sai kun yi. Wannan annabi ne ya faɗa, kuma da lamul kasami a ciki da taukidi. La tattabi'unna, ya ce ga lam ga kuma nunu taukid, ga mai jin larabci ya san me ake nufi, tabbatar da magana ne. Lalle wallahi sai kun bi hanyar su, kuma taku taku za ku bi. Ko da sun shiga, walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltum, ko ramin kurege suka sai kun shiga kuma. Sahabbai suka yi mamaki, su ce al-yahud wa nasara ya rasulullah, kana nufin Yahuda da nasara ya ma'aikin Allah? Ya ce faman in ba su wa su ake nufi kwa. To wannan al'ummar ta bi irin wata dai hanyar ta da ayoyin nan da makaranta, za ga al'ummar nan yau wasu sun hau kan waɗannan ayoyin, su ne su ne su ne. To amma dai mun ji yadda Allah ya mayarwa da Yahuda da Nasara raddi akan irin wannan da'awar. A wannan sati muka ji wani clip yana yawo na wani yana da'awar cewa har yana rantsewa wai ƴan izala ko Ahlus sunna wai duk yayin da wai ba su taɓa yin magana akan san annabi ba, wai su yi darasi ko su yi lacca ko su yi huɗuba akan san annabi, wai in ma za a yi darasi akan san annabi sai kaga da kaikayi a zuciyarsu. Yanzu za su riƙa cewa gashi za a riƙa kawo hadisai marasa kyau ko za a yi kaza. Yana maganganu masu ban mamaki kuma, amma zai sha mamakin ya tsaya a gaban Allah, domin sai ya ba da amsa akan wannan da'awa da yi ta ƙarya, da'awa ta zalunci. Ba shi kadai ba, haka suke da'awa muna ji kullum, su ne masoya annabi, har ma suka mai da kansu Muhammadawa. Masha Allah, tabarakallah. Madalla da wannan suna, amma in ya dace da wanda ya jingina kansa. Kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam imani ce a musulunci. Duk wanda kace baya ƙauna annabi, to kace ba musulmi ba ne kawai, ba magana. Kace baka ƙauna annabi kamar kace kai arne ne, daidai yake da wannan. Duk wanda yake musulmi ba imaninsa baya tabbata sai ya kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ga hadisi karara, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Bayan Allah a Qur'ani da ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, masu imani na gaskiya sun fi san Allah da kowa. To bayan Allah ba wanda mai imani zai so fiye da kowa irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda bai kaunaci Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, to imanin sa ma babu shi. Cewa ba zai zamo mai imani ba sai ka kaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, annabi ya ce sai ya fi so na fiye da kowa, min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina.
Fiye da iyayensa, fiye da ƴaƴansa, fiye da kowa, kai fiye da kan kansa. Sannan imani yake tabbata. To amma da yake an samu wata gangara ko wani abin nan kafar da za a riƙe domin a yaƙi abokin adawa. Ka san shi yaƙi ɗan zamba ne, duk abin da kaga da shi za ka yi yaƙi ka ci nasara sai ka riƙe da kyau. To abin da suka riƙa kenan, cewa ai ahli sunna ba sa ƙauna annabi, su ke ƙauna annabi. To amma idan mun koma ma'auni na ƙauna annabi din, ai Qur'ani ya gaya mana, ai tunda ai ƙauna annabi addini ce, kuma mu addini Qur'ani da annabin suke koya mana addini. To yaya annabin ko ya Qur'ani ya nuna mana hakikanin san annabin? Sai mu auna mu dora su da ragowar mutane akan ma'aunin. In sun dace fa ni'ima, suna san annabi. Ba su dace ba, sun dace da ɗabi'ar Yahudawa, da'awa ce ta baki. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuna ƙauna annabi? Eh, kawo mana hujja mu ga ƙauna annabin. Ko kuma da baki ne? Inda baki ne, ga Yahuda sun faɗa ai, da suka faɗa mai Allah ya ce da su? Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka Allah ya ce da Yahuda. Lalle kaɗan daga cikin ma'aunai na san annabi, biyu kaɗai zan ambata daga ciki. Na farko shine nusratuhu hayyan wa ba'da wafati, taimakon annabi alhali yana raye da kuma bayan bayanan ya koma ga Allah. Irin yadda sahabbai ƙaunarsu ga annabi ta sa suna tare da annabin, kuma suna taimakon annabin, suna ba shi kariya, suna ba addinin da ya zo shi kariya, wanda dalilin haka ne har addinin ya zo shekara 1500 addinin yana nan, yana nan sabansa, bai dasa shi ba. In ana maganar musulunci, ana maganar Qur'ani da sahabbai, sai ka ɗauka jiya akai, amma shekara 1500 ake nema. Saboda mai sahabbai sun nuna ƙaunarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suka taimaki manzon Allah a halin rayuwarsa. Ka duba sayyidina Abubakar, yadda ya ba da dukiyarsa, ya ba da ransa, ya ba da duk abin da yake da shi. Ka duba sahabbai yaƙuƙuwa da aka yi, ka duba irin yadda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan ya koma ga Allah suka ci gaba da taimakon sa na isar da addinin da ya zo da shi, domin yana daga cikin taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nusratuhu sallallahu alaihi wasallam hayyan wa ba'da wafati. To duk wanda yake da'awar yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a ga wannan ainihin wato miza ko wannan shaida tare da shi, taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen me tabbatar da addinin manzon Allah ya ci gaba, ba da kariya ga abin da annabi ya zo da shi na Qur'ani da sunna na koyarwar. To amma mun ga dan Kalakato ya zo wanda ya ce bai yarda da Qur'ani ba, bai yarda da hadisi ba kwata kwata, yana bin su kuma suna karɓar shi har da rungumar juna. Kuma wannan dan Allah su ne masa ya annabi, wanda ga makiyin annabin karara wanda bai yarda da abin da annabi ya zo da shi ba, ya ce ba ruwan shi da annabi sallallahu alaihi wasallama, karara bai ɓoye ba, kuma sun sani amma suka rungume shi, kuma yanzu su za su ce suna ƙauna annabi. Yanzu wannan ma'aunin ya dace da masu ƙauna annabi? Dan Allah ku yi min shaida, ya dace da mai ƙauna annabi kaso wanda yake kin annabi? Ƙarya ne wallahi. Wannan dan Kalakato ya ce wallahi ba ruwan shi da duk abin da annabi ya zo da shi, ba zai yi ba, ya ce ba ruwan shi. Bal ba iya nan ya tsaya ba ma, har ma waɗanda suka yarda da su na waliyan nasu ma ya karyata, ya aibanta su. Amma saboda kawai abokan rigima su yi abin nan, saboda haka duk za su tara abin nan wanda za su tara domin a yaƙi abokan adawa. To amma wannan ai kun yi wa kanku fenti mara kyau. Ku masu cika baki ku ne masoya annabi Muhammadawa, kuma ku riƙi wanda yake ƙin tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake zagin Buhari ƙarar da Muslim, kuma ku kun yarda da Buhari da Muslim nan, sai dai kuma ku yi irin abin da yake yi in kun yarda. Amma da awarku da ganin ta faɗi warwas, ƙarya kuke, ba ƙauna annabi kuke ba. Saboda mai ƙauna annabi wallahi ba zai ƙaunaci wanda yake ƙin tafarkin annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai so shi ba. Amma har runguma suke, suna rungumar sa ƙarara, gashi nan shaida, duk duniya ta shaida wannan baya ƙaunar annabi, saboda baya bin tafarkin annabi, bai yadda ma da annabi cewa annabi zai iya gaya masa tafsirin Qur'ani ko ya gaya masa ga yadda ake sallah ko ake zakka, bai yadda ba. Amma su sun yadda da shi, bal ma zagin masu ƙaunar annabin yake kuma, amma sun yadda da shi. To wannan ya nuna mana ma'aunin cewa kuna ƙaunar annabi ba gaske ba ne, ƙarya kuke. Abu na biyu daga shaida ta san annabi shine yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin abin da ya zo da shi da barin abin da ya hana, domin Allah ne ya faɗa a Qur'ani: wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ne ya faɗa a Qur'ani. Shaida kana son annabi, ka tabbatar da wannan ayar. Duk abin da annabi ya zo da shi ka karɓa hannu biyu, duk abin da annabi ya hana ka hannu. Haka suke, haka suke.
Duk abin da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam suna aikatawa, duk abin da annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam suna hannuwa, suna bawa sunnar annabi kariya, ko kuma a kage kage suke a addinin annabin, sun bar abin da annabi ya zo da shi sun riki wani abin daban. Duk abin da aka ce ga yadda annabi ya su ba za su yi wannan ba, amma fa su ne masoya annabi, su ne masoya annabi. Alqadhi Iyad Allah ya masa rahama ya ce wa min mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, daga shaida da tabbacin ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama nusratu sunnatihi. Ai yana nan a cikin ashiba din da suka ɗauka da muhimmanci, yana nan a rubuce a ciki, su ma sun karanta taimakon sunnarsa, wadhabbu an shari'atihi, ba wa shari'arsa kariya, wa tamanni hudur hayatihi, kai ƙaunar ina ma a ce lokacin ga annabi ni ma ina raye dan in taimake shi ya isar da addinin Allah, dan in je jihadi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yabdhulu malahu wa nafsuhu duna, ta yadda zaka ba da ranka, zaka ba da dukiyarka saboda me? Taimakon addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alamar lalle kana ƙauna annabi. In ji ka zai iya ne faɗi wannan, kuma sun sani gashi na littafin shi ba. Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam dan mu koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sai ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ko al'umman nan ta annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika abin koyi kyakkyawa na gare ku cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuna son abin koyi to ku bi manzon Allah, ku yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace liman kana yarju Allah, wanda yake fata game da Allah ya samu lada a wajen Allah, wal yawmal akhir, ya je ranar lahira ya tsira ya samu rabo da gidan aljanna. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani gashi nan gurabe babu adadi da ya umarce mu da yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma wasu suka yi da'awa suna son Allah, sai Allah ya ce shaidar kuna so na ku ba annabi na. Haka Allah ya yi musu, ya kalubalanci waɗannan mutanen da suka yi da'awa suna son Allah. Sai ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka duba fa san Allah da Allah ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah, ya ce san Allah in har gaske ne to ku ba annabi na, fattabi'uni yuhibbukum Allah, to Allah zai kaunace ku ya so ku. Bin annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin alamar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta kariya, taimakon shari'ar da ya zo da ita. To amma yau gashi abin da suke taimaka kala kato, bal ma har sun hada da makiya sahabbai masu zagin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ɗan Shi'a, duk sun hada sun ce a zo a hadu dan a yaki abokan adawa. Kuma abokan adawan nan fa ba wani abu suka yi ba, abin su kadai, wa ma nakamu minhu illa kawai an ce a zo a bi Allah abu annabi. Nan fa matsalar take fa, ba wani abu rigima ba, inda ake rigima ba abin da ake rigima sai an ce a zo a bi Allah abu annabi. To menene a cikin wannan na rigima? A'a, sun ce ba su yarda ba. Abu Allah, abu annabi, abu Qur'ani, abu koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Amma yau gashi suna haɗa kai da duk wanda ya rusa wannan abin da aka ce abi. Allah ya yi umarni da cewa mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bar ma ya gargade mu cewa duk fa wanda ya saba annabi sallallahu alaihi wasallama to lalle akwai gargaɗi a gare shi. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Ana gargaɗin waɗanda suke sabawa umarnin manzon Allah, al'amarin manzon Allah, suke saba manzon Allah cewa fitina fa za ta shafe su. An tusibahum fitna, malamai su ce wannan fitina shine ma su rasa imanin su. Wannan mafi girman fitina kenan, su rasa imaninsu ko azaba mai raɗi ta shafe su. Bal Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana haƙiƙanin mai imani na gaskiya shine wanda aka ce zo ka bi Allah ka bi annabi, zai ce sami'na wa ata'na, baya ja akan wannan. Wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Mai imanin gaskiya namiji ko mace, aka ce ga abin da annabi ya zo da shi, ga abin da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, cewa yake sami'na wa ata'na. In aka kira shi zuwa ga Allah, aka kira shi ga tabarkin manzon Allah, abin da yake cewa sami'na wa ata'na, alamar gaskiyar imani kenan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana karara ya ce man raghiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunnata, ya yaki sunnata, ya juya mata baya, baya daga gare ni, baya daga cikin al'ummata. To yau muna ganin waɗanda suke kiyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili, kuma su ne abokin haɗaka ku da kuke da'awar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk mai hankali zai iya ɗaukar ma'auni ya ɗora wane ne ko mai ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin a gina addini akan hadisai masu rauni wannan shine abin da ya dace, ko kuma a'a Kada a yi amfani da hadisai masu rauni, a gina addini akan Qur'ani da hadisai ingantattu. Wannan shine laifin. Saboda haka al'ummar musulmi, ku yi hukunci bisa wannan zalunci da waɗannan mutane suke aikatawa. Kuma alhamdulillah, duk duniya ta gani, Ahlus sunna ba wani abu suke kira zuwa gare shi ba, ba sai abu wani ko wani ba, ce suka yi abu Allah, abu annabi. Ba su da shehun da suka ce abi, ba wani Shehu, ce suka yi abu Allah, abu annabi. Kuma duk wanda ya zo da abin da ya dace da bin Allah da bin annabin, an bi shi, Allah aka bi, annabi aka bi. Amma duk wanda ya zo da abin da ya saba wa hanyar Allah, hanyar annabi, to bin shi halaka ce. Muna ganin irin barnar da ake yi, masoya annabin ne suke wannan fasadin da ake a maulidi da ake kewaye gari. Wane ne bai ga shaidar abin da ake aikata na saban Allah ba? Ƙarara ya ci karo da tarbiyya ta musulunci, ƙarara ya ci karo da ƙa'idoji na shari'a addinin musulunci. Amma duk da haka, duk wannan an ce a'a, in dai a ƙauna annabi ne, yi abin da kaga dama. Daidai abin da Yahuda suka ce, in dai a ƙauna annabi ne, an baka lasisi, duk abin da kai baka da matsala. Irin dai abin da Yahuda da Nasara suka faɗa. Saboda su zababbu ne, su ne na musamman. To zaka ji wannan gururi din da cika bakin ya yaɗu a cikin mutane. Amma alhamdulillah, ga Allah ya ba mu misalai. Allah ya ce ba ruwan shi da kowa, ka bi Allah ka tsira. Kowa bawa ne cikin bayin Allah. Abinda Allah ya kana kaida, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Ka bi Allah, ka sallama Allah, ka bi abin da annabin sai zo, shikenan ka abin ba kai ko baka wata ƙungiya ba. Dama wace ƙungiya ake yi? Ai ba wata ƙungiya. Dama Allah ya aiko annabi da wata ƙungiya ne? Da musulunci ya aiko shi. Allah ya ce abu ne wani ne bayan annabi ba, bai ce abu wani bayan annabi ba. Ce ya ati'u Allah wa ati'u rasul wa man yuti Allah war rasul. Saboda haka Allah za a bi, annabi za a bi. Duk wanda za a bi in bayan Allah da annabi, sai dai in shi ya bi hanyar Allah da annabi. To an bi shi, Allah aka bi, annabi ba shi aka bi ba. Saboda haka ba buƙatar ka jingi da kanka ce kai dan kaza ne. Ko mun ji ma ana cewa har ma rigima ake akan khatamul abin nan al-awliya, kowa ya ce nawa ne khatamul awliya, wannan ya ce nawa ne. Saboda mu irin da yadda Yahuda suka faɗa, rigimar Yahuda da Nasara, kowa yana ganin nashi ne, nashi ne. To yanzu wannan shine abin da za a ce wannan su ne masoya annabi? Waɗannan mutanen masu aikata irin wannan abubuwan da muke gani a fili na sabon Allah, abubuwa na bid'a, abubuwa na shirka, abubuwa na sabon Allah a fili, ba sa jin kunyar Allah, ba sa jin tsoron Allah, kuma su ne za su ce su ne masoya annabi? Ƙarya kuke. Masoya annabi su ne wanda suka bi tafarkin da annabi zo, suka bi alqur'ani, suka bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fifita shi akan kansu, akan duk abin da suke gani na mai falala ko mai daraja, wajen riko da tafarkinsa, wajen bin abin da ya zo da shi, wajen ba wa addinin annabi kariya, wajen ba sunnar Manzon Allah kariya sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa musulmi, mu faɗaka, mu dawo kan hanya ta daidai. Wannan biye-biyen ƙungiyoyi da ɗariƙu da waye ba abin da Allah ya ce mu kenan ba. Allah ce yayi mu bi Allah, mu bi annabi sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe alqur'ani, mu riƙe koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin duk wanda ya bar hanyar annabi, ya ce ba zai riƙe annabi a matsayin wanda zai koya masa addini ba, to ko shakka ba zai musulunci ba. Lalle wannan in Kalakato hanyar su ɓatacce hanya ce, kuma duk wanda ya bi hanyar su ya yarda da su, ɓatacce ne, ɓatacce ne shi. Kuma gaskiya ta bayyana, qul ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta bayyana, dama kuma barna mai gushewa ce, inji Allah. Saboda haka ku daina cika baki, ku zo ku yi abin da Allah yake so kawai. Ku ba Allah, ku ba annabi, ku ja mutane zuwa ga hanyar Allah, ku dora mutane akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun yi haka, to wannan ita ce hanya ta daidai. Duk abin da ba wannan ba kuma, to ya zama cikin abin da ma'aiki ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ja miƙaƙƙen hanya, ya ce hadha siratullahi almustaqim, ya ce wannan ita ce hanyar Allah miƙaƙƙiya guda ɗaya. Ya ja zane dama da hagu, ya ce wa hazihi subul, wannan kuma tafarkai ne dama da hagu. Yace wa ala kulli sabil minha shaytan, kowace hanya akwai shaytani da yake kiran mutane zuwa wuta. Hanyar Allah miƙaƙƙiya ce guda ɗaya. Allah ka tabbatar da mu akan Siratul Mustaqim. Allah ka kare mana imanin mu gabarin kaucewa gabarin tafarkin da ka aiko annabi da shi. Allah ka tabbatar da mu akan hanyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa mana ƙaunar manzon ka sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara mana ƙaunar manzon ka sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu san sunnarsa tafarkin sa, ka ba mu riko da alqur'ani da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kare mu daga dukkan bid'a da shirka da barin hanya ta daidai. Allah ta'ala ka dawo da musulmi kan hanya ta daidai, as-siratul mustaqim. Allah ka dawo da musulmi kan hanyar Qur'ani, a hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kare mu daga saba maka. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka zauna da mu lafiya. Allah ka zauna da kasan mu lafiya. Inda ake fitina a jihohi a wannan kasa, Allah ka zauna da su lafiya.
Allah ka yi mana maganin dukkan wata damuwa. Ƴan uwanmu a Gaza da Sudan, a kwanan nan kuna jin yadda ake kashe mutane a Sudan. Ya Allah, ka yaye musu wannan damuwa. Allah ta'ala, ka amintar da su, ka sauka musu da aminci da zaman lafiya. Allah ka yi mana albarka a garuruwanmu. Allah ka yi mana albarka a dukkan garuruwan musulmi. Allah ka shirya mana matasan maza da mata, ka ji kan magabatanmu, ka yafe mana kurakuranmu, ka ba mu cikawa da imani. Allah ta'ala, ka karɓi ayyukanmu. Allah ka kare mu daga wannan sharrin ɗabi'a ta gururi da kuma jiji da kai. Allah ka ba mu tawalu da kuma sunkui da kai ga ƴan uwanmu, ka ba mu ikon biyayya ga shari'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.